Hausa na BBC ke magana akan mita 31 da mita 25 da kuma tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Har ma da shafinmu na intanet bbchausa.com. Zulaiha Abubakar ke fata kun yi ni lafiya cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin na wannan lokaci za ku ji birnin Hama na Siriya ya fada hannun 'yan tawaye, abin da ya janyo babban koma baya ga shugaba Bashar al-Assad a cikin mako guda. Sannan ƙungiyar likitocin agaji ta Medecins Sans Frontières ta yi gargaɗi akan abin da ta kira mummunar matsalar ƙarancin abinci mai gina jiki a arewa maso yammacin Najeriya. Har ila yau a Najeriya, wata babbar kotu ta yanke wa wasu ma'aurata hukuncin kisa ta hanyar rataya a jihar Jigawa sakamakon samun su da laifin kashe wata mata.
Suka yi gangami, suka je suka same ta, suka buge ta, sakamakon haka Allah ya mata rasuwa. Kotu ta saurari shaidu kalla kusan guda biyar tare da bayanai na ƙashin kai daga ɓangaren su wanda ake tuhuma din.
A ƙasar Ghana kuwa, yayin da ake dab da rufe gangamin yaƙin neman zaɓe, jam'iyyu suna ci gaba da yaɗa manufofinsu. To muna tafa da yadda kwamitin majalisar wakilai mai kula da kwalejin fasaha da sauran manyan makarantu ya gano wani zargin almundahana da ya faru a sabuwar kwalejin fasaha ta tarayya da ke jihar Cross River. Amma da farko ga Aisha Sharif Baffa da labarin duniya.
Birnin Hama na Siriya ya faɗa hannun 'yan tawaye, abin da ya janyo babban koma baya ga shugaba Bashar al-Assad a mako guda.
The speedy capture of Aleppo last week took everyone by surprise.
Wakiliyar BBC ta ce ƙwace birnin Aleppo da aka yi a makon da ya wuce ya zo kowa da mamaki, inda 'yan tawayen suka shammaci mutane. Wasu hotunan bidiyo sun nuna yadda 'yan tawayen suke yawo a titunan birnin, sannan kuma suna harba bindiga a wani yanayi na murnar ƙwace birnin. Wannan dai shine karan suka ƙwace ikon birnin Hama tun bayan barkewar yaƙin basasar Siriya kusan shekaru 14. Rundunar sojin Siriya ta ce ta tura sojojinta domin kare rayukan fararen hula. 'Yan tawayen, wanda ke ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar masu iƙirarin jihadi ta HTS, sun ce a shirye suke su nausa zuwa kudancin ƙasar don karɓe ikon manyan birane kamar Homs da dai makamantansu. Sabon shugaban ƙungiyar Hezbollah ya ce ƙungiyar su za ta goyi bayan gwamnatin Siriya a yayin da masu tada ƙayar baya ke ci gaba da faɗaɗa a ƙasar. Cikin wani saƙo da aka naɗa, Na'im Qasim ya ce hare-haren da 'yan tawaye ke kaiwa Siriya, wato Amurka da Isra'ila ne suka kitsa su. Hezbollah na taka muhimmiyar rawa wajen kasancewar shugaba Bashar al-Assad akan mulkin Siriya. To amma hare-hare ta ƙasa da ta saman da Isra'ila ke kaiwa Lebanon ya rage wa ƙungiyar ƙarfi. Na gaba a yau ne shugaban Faransa Emmanuel Macron zai gabatar da jawabi ga al'ummar ƙasar a yayin da rikicin siyasa ke ƙara zafafa, lamarin da ya janyo durƙushewar gwamnatin da ya naɗa. Mr. Macron ya amince da murabus ɗin Prime Minister Michel Barnier, wanda ya yi watanni 3 kacal akan mukamin. Shugaban na Faransa ya buƙace shi da ya tsaya a matsayin mai riƙon ƙwarya kafin a zaɓi wanda zai gaje shi. An hamɓarar da Mr. Barnier daga mukaminsa ne bayan ƙuri'ar yanke ƙauna da aka kada a majalisar dokokin ƙasa a ranar Laraba, matakin da aka shafe shekaru fiye da 60 ba a ɗauki irinsa ba a ƙasar. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Mata da dama ne suka gudanar da zanga-zanga a Afghanistan domin ƙin amincewa da matakin Taliban da na haramtawa mata koyon aikin ungozoma da jinya. Su gudanar da zanga-zangar ce a gaban ofishin gwamnan birnin Herat da ke yammacin ƙasar. Masu zanga-zangar na kiran a bawa mata 'yancinsu na samun ilimi, sannan kuma sun ce suna buƙatar a ji kokensu. Rahotanni sun ce an kama mutum uku a cikinsu. Abubuwan da Taliban ɗin ta haramtawa matan sun haɗa da aikin ungozoma da jinya, abin da ke janyo wato abin da ya janyo suka daga ƙasashen duniya. Mai magana da yawun ofishin kwamishinan kare haƙƙin ɗan adam a Majalisar Ɗinkin Duniya, Ravina Shamdasani, ta buƙaci a dakatar da matakin.
The ban against women in Afghanistan attending classes at private medical institutions.
Ta ce wannan mataki na hana mata Afghanistan zuwa makarantar koyar da aikin ungozoma a makarantu masu zaman kansu ƙari ne akan matakan ƙuntatawa mata da gwamnatin Taliban ke yi. Ƙungiyar likitocin agaji ta Medecins Sans Frontières ta yi gargaɗi akan abin da ta kira mummunan matsalar ƙarancin abinci mai gina jiki a arewa maso yammacin Najeriya.
Ta ce fiye da yara da ke fama da ƙarancin abinci mai gina jiki 800 ne suka mutu a cibiyoyinta da ke jihar Katsina a watanni taran farkon shekarar da muke ciki. Binciken da ƙungiyar ta yi na baya-bayan nan ya gano cewa fiye da kashi 30 cikin 100 na yaran da ta samu kaiwa gare su a ƙananan hukumomin jihar uku na fama da ƙarancin abinci mai gina jiki. Ƙwararru sun yi gargaɗin cewa lamarin zai ƙara munana saboda rashin kai kayan agajin da suka dace da kuma samar da abinci mai gina jiki da ma tashin farashin kayan abincin da ake fama da shi a ƙasar. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaishe da Aisha Sharif Baffa da labaran duniya. Sai fagen rahotannin namu, babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya bayyana sake ɓallewar yaƙi a Siriya a matsayin gazawar ƙasashen duniya. 'Yan tawayen Siriya sun sake karɓe ikon birnin Hama bayan janyewar sojoji. Birnin ya kasance na biyu a girma cikin yankunan da 'yan tawayen suka karɓe bayan sake ƙaddamar da harin da suka yi a makon da ya gabata. Aisha Ali Jafar na ɗauke da rahoto.
Da yake magana a birnin New York, Mr. Guterres ya ce dubban fararen hula na cikin barazana a yankin, inda ya kira ga ɓangarorin biyu su kawo ƙarshen zub da jinin.
We are seeing the bitter fruits of a chronic collective failure.
Ya ce, "Muna ganin sakamako mara daɗi na gazawan shirin da aka yi a baya na shawo kan rikicin domin samar da tsagaita wuta a faɗin ƙasar ko kuma tsarin siyasa da zai ba da damar aiwatar da maslahar Kwamitin Tsaron Majalisar Ɗinkin Duniya.
Previous de-escalation arrangements to produce a genuine nationwide ceasefire or a serious political process to implement Security Council resolution. This must change.
Dole hakan ya canza. Bayan shafe shekara 14 ana yaƙi, lokaci ya yi da dukkan ɓangarorin za su yi tattaunawa mai muhimmanci da wakili na musamman a Siriya Geir Pedersen domin su samar da sabon tsarin da za a tunkari magance rikicin, tsarin da zai yi daidai da daftarin Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya mai lamba 2254.
14 years of conflict, it is high time for all parties to engage seriously with Geir Pedersen, my special envoy for Syria. It is high time for all parties to engage seriously with Geir Pedersen, my special envoy for Syria, to finally chart a new inclusive and comprehensive approach to resolving this crisis in line with Security Council Resolution 2254.
Lokaci ya yi da za a yi tattaunawa mai muhimmanci.
It's time for serious dialogue.
Hama ita ce babban birni na biyu da 'yan tawayen suka ƙwace ikonta tun da suka kai harin bazata makon da ya gabata.
A gaishe da wato Aisha Aliyu Jafar. To daga batun ɓallewar yaƙi a Siriya za mu je Najeriya. A jihar Jigawa da ke arewa maso yammacin ƙasar, wata babbar kotu ta yankewa wasu ma'aurata hukuncin kisa ta hanyar rataya bayan samun su da laifin kashe wata mace. Kotun ta ce ta sami su da laifin kashe matar mai kimanin shekaru 30 wadda suka zarga da mutuwar ɗansu sanadiyar maita tun shekara ta 2019. Bayanai na cewa a Najeriya laifi ne ka zargi wani ko kai yunƙuri ko barazanar kashe shi saboda zargin maita. Daga Kano ga ƙarin bayanin da Zahraddeen Lawan ya aiko.
Babbar kotun jihar Jigawan ta yanke wa mutum huɗu 'yan gida ɗaya, wato mata da miji da kuma wa da ƙanwa, hukuncin kisa ta hanyar rataya ne bayan kotun ta gamsu da hujjojin da masu gabatar da ƙara suka shaida wa kotun. Da yake yanke hukunci, mai shari'a Ado Yusuf Birnin Kudu ya ce kotun ta same su da laifin haɗa baki da aikata kisan kai. Abbas Rufa'i Wangara shine daraktan yaɗa labarai na hukumar lura da harkokin shari'a ta jihar Jigawa, kuma ya shaida min cewa lamarin ya auku ne a ƙauyen Kwandole cikin ƙaramar hukumar Malam Madori, inda mutanen suka aukawa wata mata bisa zargin maita.
Suka yi gangami, suka je suka same ta, suka buge ta, sakamakon haka Allah ya mata rasuwa. To kuma bayan an taho da bincike da aka yi, bayan an kama su an yi bincike, da ƙarshe aka gurfanar da su gaban wannan kotu, aka saurari shari'a din cikin inda kotu ta saurari shaidu kalla kusan guda biyar tare da bayanai na ƙashin kai daga ɓangaren su wannan ake tuhuma din, kana kuma da bincike na likitoci wanda duka suka tabbatar wa kotu cewa sun aikata wannan laifi. Yayin da kuma kotu ta duba ta ga cewa to aikata wannan laifi na haɗin baki da aikata wannan mugun aiki da kuma kisan kai ya saɓa wa sashe na 97 na dokokin Penal Code da kuma sashe na 221 ba cikin baka na wannan dokoki na Penal Code. Wannan dole ne kuma adalci a yi akan da shari'a ta taho aka zartar da hukuncin kisa ta hanyar rataya akan waɗannan mutane bayan kotu ta same su da wannan laifi.
An dai fara zaman sauraron wannan shari'a ne tun shekara ta 2019. Abbas Rufa'i Wangara ya ce ba wai jinkiri aka samu da gangan ba, Lamari ne da yake buƙatar bincike daga 'yan sanda da sauran waɗanda suke cikin shari'ar.
Da kuma yadda za su tada hujjojinsu su kai ma'aikatar shari'a, daga ma'aikatar shari'a su masu fidda bayanan abin da aka samu na binciken 'yan sanda, bayan su fidda caji wanda kuma a nan ne za a sake mika kotu a ce ga bincike ga kuma cajin da aka yi, kana daga bisani ita kuma ta buɗe jin shari'a da kuma dukkan irin shaidun da aka shigar a cikin waɗannan takardu za ta gayyace su ɗaya bayan ɗaya a ƙoƙarin da ake na tantancewa don a samu tabbacin abin da ya faru din. Kana kuma irin wannan tsari da ake bi shine na adalci don a ba kowane ɓangare damarsa ya gabatar da hujjojinsa wanda zai iya kare kansa domin a samu irin adalcin da ake buƙata. To ala ayi halin dai ka san irin wannan laifi idan ya afku, musamman miyagun laifuka irin wannan, ba iya kotu ce take da hurumi na tafiyar da abubuwa ba, akwai bangarori daban-daban da suke ayyuka kafin a kai ga ita kotu ta karɓa da zartar da hukunci din. So abin da ya faru din shine 2019 ko shekara ta 2019 din ita ce lokacin da abin ya faru din, amma ba wai a lokacin ba ne aka ranar aka gurfanar da su din, sai da bayan aka yi dukkan wannan matakan da aka bi kafin kuma aka kawo kotu ta ci gaba da buɗewa jin shaidunta har zuwa wani lokacin ne kuma aka samu aka kawo ƙarshen shari'a din kuma aka gabatar da hukunci.
Yanzu dai waɗanda aka yankewa hukuncin kisan suna da damar ɗaukaka ƙara cikin kwanaki 90 bisa tsarin doka. Bayanai na cewa a Najeriya laifi ne ka zargi wani ko yunƙuri ko barazanar kashe shi saboda zargin maita. A shekara ta 2021, Hukumar Kare Haƙƙin Ɗan Adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta soki take haƙƙin ɗan adam a sanadiyar zarginsa da maita, amma duk da haka lamarin na ƙara zama ruwan dare hususan a nahiyar Afirka cikin ƙasashe irin su Najeriya. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Jigawa a Najeriya.
To har ila yau muna Najeriya, inda rundunar sojin ƙasar ta ce ta samu nasarar hallaka wasu kasurguman 'yan bindiga da dama a jihar Kaduna da ke arewa maso yammacin ƙasar. Kodayake rundunar sojin bata bayyana adadin waɗanda aka kashen ba, amma ta ce ta ceto mutane 25 waɗanda 'yan bindigar suka yi garkuwa da su. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Sanarwar da rundunar sojan Najeriya ta fitar a shafinta na X da aka fi sani da Twitter a baya na cewa runduna ta uku ta Operation Safe Haven ta samu wannan nasarar hallaka waɗannan gaggan 'yan bindigar, kana ta ceto waɗanda aka yi garkuwa da su har mutum 25. Wannan farmakin da ya kai ga wannan nasarar ya wakana a jiya Laraba 4 ga wannan watan na Disamba. Kazalika bayanin na rundunar sojojin Najeriya ya ƙara da cewa an gano miyagun ƙwayoyi masu kusar da hankali daga hannun gaggan 'yan bindigar, waɗanda suka haɗa da tramol da sauran kayan sha masu saka kuzari da kuma kayan sawa. Rundunar sojin ta bayyana cewa nasarar babba ce da za a ambata da mizanin magance matsalar tsaro a shirin arewa maso yammacin Najeriya. Haka ma dakarun na Operation Safe Haven sun yi amfani da bayanan sirri da suka samu game da maɓoyar 'yan bindigar a garuruwan Ruwan Sanyi da Randa da Rafin Gora da Labere Gari da kuma Labere Makaranta, dukansu a karamar hukumar Kauru da ke jihar ta Kaduna. Kuma rundunar ta ce sun gano ta karamar asibiti da 'yan bindigar ke amfani da ita musamman wajen jinyar raunukan harbin bindigar suke samu sakamakon fafata da jami'an tsaro. A cewar bayanin, yanzu haka an kai ga kakkaɓe masu addabar yankin, inda kuma ake ci gaba da bin sawun 'yan bindigar da suka tsere da ake zargin suna ɗauke da raunukan harbin bindiga. Wannan da yana zuwa ne daidai lokacin da kuma a yau rundunar sojan ta fitar da wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun daraktan watsa labarai na rundunar sojojin Najeriya, Manjo Janar Edward Buba, wanda ya bayyana cewa a wannan shekarar mai karewa dakarun sojan Najeriya sun kashe masu tayar da kayar baya da masu ikirarin jihadi 8,000, an kuma kama wasu 'yan ta'adda 11,263 da kuma ceto mutum 6,376 da aka yi garkuwa da su. Sai dai duk da irin waɗannan nasarori da rundunar sojan ke ayyanawa, Najeriya na ci gaba da fama da matsalar tsaro a yankuna daban-daban na ƙasar. Ko a cikin kwanakin nan an samu bular wata sabuwar ƙungiyar 'yan bindiga a arewa maso yammacin Najeriya waɗanda ake kira da Lakurawa. Haka nan ma a baya-bayan nan ƙungiyoyin 'yan bindiga sun riƙa dasa nakiyoyi akan hanyoyin mota a jihar Zamfara, lamarin da ya haifar da asarar rayuka da dukiya.
Rahoton Zubairu Ahmad. To yanzu ƙarfe 9 saura minti 17 a Najeriya da Nijar. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Kuna iya sauraron mu ta hanyar intanet a bbchausa.com. To yanzu kuma sai ƙasar Ghana, inda jam'iyyu na tana gudanar da gangamin neman zaɓe na ƙarshe kamar yadda kundin tsarin zaɓen ƙasar ya tanada. Cewa jam'iyyu su rufe gangami sa'o'i 48 gabanin buɗe rumfunan zaɓe ranar Asabar mai zuwa. Usman Minjibir ya halarci wuraren da jam'iyya mai mulki da ta hamayya ke gudanar da gangamin, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
A nan ina ɗaya daga cikin dandalin da manyan jam'iyyun Ghana suke gudanar da Kamfe na ƙarshe, wato gangamin neman ƙuri'ar mutane ko kuma masu zaɓe. A nan wurin jam'iyyar NPP mai mulki, wadda mataimakin shugaban ƙasa Mahamudu Bawumia yake takara a cikinta, take gudanar da wannan abun. Babu abin da kake iya gani sai ɗaruruwan matasa da mata da tsaffi sun haɗu a nan wurin, ana ta rawa da kiɗa da bayyana aƙidar jam'iyya da bushe-bushe da sauransu. Gani na tsaye da wata baiwa Allah za ta yi min bayani.
Bawumia ya kawo ni.
Daga ina?
Daga Pig Farm.
Yana da nisa zuwa Accra?
Bai da nisa kana. Bawumia ya fito gari na, bai ya bar mutum gari na shan vote ma wani. Kuma ya yi mana aiki da yawa. Sai na ji daɗi.
Idan ya ci zaɓe, me kike son ya miki?
Abin da zai yi mini duka na karɓi, don kowane cika aiki ya sa abin da zai yi mini duka.
Ga wata ita ma matashiya, me kike yi a nan wurin?
Mun zo mu gwada ma dan mu musulmi Dr. Mahamudu Bawumia ya zo yi muna aiki. Ba mu son kukon kete-kete. Muna son digitalization. Ba mu son kukon kete-kete.
Wani irin aiki kuke so ya muku?
Oh, muna son aiki da yawa. Ya zo ya gina muna schools. Ya kawo muna aiki. Mun kare school muna zaune ba mu samu aiki muna yi. Ya zo ya ba mu aiki.
Daga ina kake?
Eh, Mamobi nake.
Yaya nisan wurin yake daga nan Accra?
6 kilometers ko 7 kilometers.
Kamar menene ya ja hankalin kake shauƙin Bawumia?
Haji Mahamudu Bawumia da Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ko dai NPP baki ɗaya sun yi muna taimako ƙwarai game da, zan ce dai ba talakawa kawai ba, wannan policy da suka kawo batu free education.
Wato ilimi kyauta.
Ilimi kyauta.
To anan kuma muna unguwar da ake kira Madina, inda a nan ne jam'iyyar hamayya ta NDC take gudanar da nata gangamin, inda ɗan takararta John Dramani Mahama yake takara. Kuma abin da nake iya gani kamar a ɗaya wurin ma nan ma mata ne, matasa, tsofaffi ake ta rawa, waƙa da taken jam'iyya. Na ga wasu matasa waɗanda suna sanye da rigar John Dramani Mahama, bari in ta bakin su, me yasa kuke sanye da wannan rigar?
Don baba nan na son batun shi. Wani mutumin kirki yana yi abin da ya kamata. Nan ga.
Idan ya ci zaɓe, me kuke sanya muku?
Tuni na abin da nake so ya yi muna ne, bari like abin da ya ƙarfi duka cikin garin duka ya zo kasa, abin da ya kamata duka ya yi. Da school yaran nan kuma ya duba ya sassata musu ciki. Ya bari komi da ya zama daidai ba an gama shi ke ba mu da matsala da shi.
Ga wata hajiya ita ma a zaune. Hajiya, ɗan wake ake ci ne? Ana cin tubani a wurin kamfe?
Wallahi yayi tsada, tubani na yayi tsada. Da na muna sayar 1 cedi, yanzu dai tubani da na sayi na 5 cedi kenan.
To yanzu shi yasa kika zo nan wurin?
Eh, don saboda a vote a ba John Mahama saboda mu samu free da gari don.
To kina nufin idan kika zaɓe shi tubani zai sauko kuɗinsa?
Soko ya soko, insha Allah ya soko.
Haka ya ce muku?
Eh, haka ya ce muna.
Wata mai goyon bayan ɗan takarar shugabancin ƙasar Ghana a jam'iyyar hamayya ta NDC da ke unguwar Madina a birnin Accra a cikin rahoton Usman Minjibir. To daga gangamin neman zaɓe a Ghana za mu je Saliyo, inda gwamnati ta ƙaddamar da shirin rigakafin cutar Ebola na farko a faɗin ƙasar. Jami'an lafiya na sahun gaba cikin waɗanda za a fara yi wa rigakafin. Wannan shine karon farko da aka ɗauki irin mataki a yammacin Afirka tun bayan ɓullar cutar Ebola mai saurin kisa. Aisha Ali Jafar na ɗauke da rahoto.
Za a gudanar da aikin bayar da rigakafin ne domin taimakawa ma'aikatan lafiya shiryawa wata ɓarkewar cutar ta Ebola. Za a kuma baiwa jami'an tsaro, malaman addinai da kuma wasu direbobin manyan motoci rigakafin. Saliyo dai ita ce ƙasar da ɓarkewar cutar da aka samu a shekarar 2014 ta fi shafa, inda ƙasar ta rasa kashi 7 cikin 100 na ma'aikatan lafiyanta. Za a gudanar da aikin rigakafin a matakai biyu, wanda ake sa ran shafe makonni ana yi. Ma'aikatar lafiya ta Saliyo ce za ta jagoranci aikin tare da haɗin gwiwar abokan hulɗa na ƙasa da ƙasa kamar su Gavi, the Vaccine Alliance, UNICEF da kuma Hukumar Lafiya ta Duniya. Ana sa ran yi wa ma'aikatan jinya 20,000 rigakafin a dukkanin gundumomi 16 da ke ƙasar, waɗanda za a ba kashi ɗaya na rigakafin Ervebo. A watan Agustan shekarar 2014 ne Hukumar Lafiya ta Duniya ta bayyana cutar, wacce ta faro daga makwabciya Gini ta kuma bazu zuwa Saliyo da Laberiya a matsayin barazana ga tsarin kiwon lafiya na duniya. Zuwa lokacin da aka bayyana ta a watan Yunin 2016, cutar ta bazu zuwa ƙasashe bakwai, ciki har da Najeriya, Senegal, Mali, Sipaniya, Amurka, Birtaniya da kuma Italiya. Fiye da mutane 28,000 ne suka kamu kuma aƙalla mutane 11,000 suka mutu. 'Yan Saliyo kusan 9,000 ne aka tabbatar da sun kamu da cutar, sai kuma mutane 4,000 da suka mutu. A lokacin ba a amince da wani rigakafin hana kamuwa da cutar ba. Cutar Ebola, wacce ita ce ɗaya daga cikin cutukan da ke kisa a duniya, ana samun ta ne daga wasu ƙwayoyin cutar virus da ake kira orthoebolaviruses. Ƙwararru a fannin kiwon lafiya na ganin Ebola ɗan uwan cutar Marburg ne, wanda shi ma ke kisa sosai. Ana samun cutar Ebola ne daga dabbobin daji zuwa mutane, kuma yana yaɗuwa cikin mutane ta hanyar mu'amala tsakaninsu. Alamominsa sun haɗa da zazzaɓi, ciwon gaɓoɓi, amai da gudawa da kuma zuban jini a ciki da waje.
To a gaishe da Aisha Aliyu Jafar. Daga batun rigakafi a Saliyo za mu sake komawa Najeriya, inda kwamitin Majalisar Wakilai mai kula da kwalejin fasaha da sauran manyan makarantu ya gano wani zargin almundahana da ya faru a sabuwar kwalejin fasaha ta tarayya ta Ugep a jihar Cross River. Binciken kwamitin ya gano cewa makarantar na da kusan ma'aikata 152 waɗanda suka zarta yawan ɗalibanta 142 baki ɗaya. Babban abin da ya fi muni shine yadda makarantar ta kashe maƙudan kuɗaɗe har naira miliyan 600 akan ma'aikatanta da kuma ayyukan gudanarwa. Wakilinmu na Lagos, Umar Shehu Elleman, ya aiko mana da wannan rahoto.
Kwamitin Majalisar Wakilai mai kula da kwalejin fasaha da sauran manyan makarantu ya nuna damuwarsa a yanayi da ma'aikata suka fi ɗalibai yawa. Wani memban kwamitin ya bayyana kashe kuɗaɗen a matsayin ɓarnata dukiyar al'umma kuma ba mai ɗorewa ba ne. Yana mai nuna shakku kan dalilin kashe kuɗaɗe masu yawa idan abi a kwatanta da yawan ɗalibai 142. Naira miliyan 600 da ta ce ta kashe kan albashin ma'aikata cikin wa'adin kasafin kuɗi guda da wasu tsarabe-tsarabe dai ya kafa aya tambaya. An kafa kwalejin a cikin shekara ta 2021 inda aka ɗauki malamai da masu yi wa makarantar hidima 154 da ba na ilimi ba. Shugaban kwamitin majalisar wakilan na tarayya Fuad Laguda ya nuna rashin jin daɗin sa musamman kan naira miliyan 38 da aka kashe wajen tafiye-tafiyen cikin gida. Sai dai shugaban makarantar Edward Oke ya kare kasafin kuɗin shekara ta 2024 inda ya bayyana cewa an yi amfani da tallafin farko na naira biliyan 2 wajen gyara gine-ginen makarantar sakandare Ugep wadda ta kasance harabar ta na wucin gadi. Ya kara da cewa an kuma yi amfani da wani ɓangare na tallafin don kaddamar da ayyuka 10 a mazaunin kwalejin na dindindin waɗanda a hali yanzu take kan mataki na kammalawa. Sai dai Oke ya bayyana kalubalen da ke tattare da jawo ɗalibai da ma'aikata zuwa Ugep saboda nuna halin mazauna garin na kin marabtar su. Ya soki yadda kwalejin ta gabatar da kasafin kuɗin gaba ɗaya, yana mai nuni da cewa babu ɗaya daga cikin makarantun kudu maso kudancin ƙasar da ya cimma burin da aka sa ran gani yayin ziyarar gani da ido. Masana harkokin ilimi sun ce idan ba a yi a hankali ba, kimar makarantar na iya dusashewa cikin zukatan 'yan ƙasa da gwamnati, wanda kuma idan mai yiwuwa binciken kwamitin ya jaddada korafinsa ya sanya makarantar fuskantar takunkumin kuɗi. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa daga Lagos a Najeriya.
Har yanzu muna Najeriya, inda rundunar 'yan sanda a jihar Zamfara ta ɗora alhakin tashin abubuwa masu fashewa da aka sa akan hanyoyin wasu ƙauyuka a yankin Ɗan Sadau akan mayaƙan ƙungiyar Lakurawa. Aƙalla mutane shida harin ya ritsa da su a jiya a wata gada da ke Ɗan Sadau da kuma wani direba a ranar wato Lahadin da ta gabata. Sai dai a tattaunawar da na yi da kwamishinan 'yan sandan jihar ta Zamfara, Muhammad Shehu Dalijan, ya ce binciken da suka fara ya gano cewar ragowar mayaƙan Lakurawa da sojin Najeriya suka kora daga Najeriya ne suke binne nakiyar. Ga kuma ƙarin bayaninsa.
Wannan bam da aka hada shi ƙauyen Ɗan Sadau Lakurawa ne waɗanda lokacin da sojoji suka fatattaka su a Sokoto da Kebbi, shine waɗanda suka rayu suka sake haɗuwa su shiga dajin Birnin Gwari.
To amma menene hujjar ku cewa waɗannan mutane Lakurawa ne, la'akari da yadda mazauna yankin suka ce yaran Dogo Gide ne suke binne wannan nakiya?
Dalilin mu shine sun je wani ƙauye, matsalan shine tafiyan dare suke yi, ba sa tafiya da rana, ballantana ma a kawo mana labari a ce ga su. So da suka bi wannan ƙauyen suka yi sallah, suka kori liman ma, suka hana shin sallah, suka ce bai iya sallah ba, suka ba da sallah suka wuce. To shine da suka je wannan wurin suka sa wannan bom din a ƙarƙashin gada, ya tashi ya kashe mutum da ya mutum uku suka mutu, sannan suka wuce suna tafiya. Da safe mun je mun tura yadda masu binciken al'amuran bom idan ya tashi, sun je wurin sun ɗauki wasu daga cikin abubuwan da aka haɗa bom ɗin da shi, za a kai shi a duba a ga kowane irin bom ne suka yi amfani da shi.
To ko akwai wani abu da ya kamata mutanen yankin da kuma masu amfani da hanyar su lura da shi?
Ya kamata idan mutum yana tafiya akan wannan hanya ya zan yana kula da abin da ke faruwa akan hanya din ita kanta. In ya ga bakin mutane a gabansa bai fahimce su ba, ya yi sauri ya kauce. In kuma yana mai mota ne yana tafiya, idan ya ga rami akan hanya to ya san cewa wani abu ne aka yi filantin a wurin.
To ko akwai wani yunƙuri da kuke na haɗin gwiwa tsakanin ku jami'an tsaro domin ganin kun gaggauta daƙile wannan binne nakiya akan hanya a yanzu?
Eh, ai kamin ma mu tura su yan sanda masu al'amarin bom, sai da muka hada da sojoji. Ba wai an tura su ba ne kadai su je su duba bom din, a'a, su je su tabbatar da cewa sun ga inda wannan abun yayi, su ɗauki wasu abubuwa daga cikin bom din kansa, sannan a cikin jejin din gaba ɗaya da su tabbatar da duk wani bom da aka dasa su tabbatar da sun cire shi. Sa'annan kuma na uku shine su bi barayin nan su tabbatar da cewa an kama su. San cewa an fito da Operation Fansan Yamma wanda ake son kwata-kwata a fanshi jihohin yamman nan, North West kenan. An haɗa 'yan sanda, an haɗa sojoji da DSS da sauran masu aikin tsaro sun fara wannan abun. An fara samun jejjuka inda ba mutane a wurin, an fara kai waɗannan 'yan sandan da sojoji ana aje su a waɗannan wurare din.
Za a iya cewa fargaban mutane ta fi akan waɗannan Lakurawa. Me ake ciki game da labarin 'yan bindiga da suka addabi wannan yanki a watannin baya?
Yan bindiga da suka addabi wannan yanki din an fatattake su, an yi maganin su. Operation da ake yi a nan yanzu an ƙara mishi ƙarfi, an mai da shi theater of operation, an ƙara sojoji, an ƙara kayan aiki, saboda gwamnati na son ta ga ƙarshen wannan abu. So haka mutane su kwantar da hankalinsu, su ci gaba da ayyukan da suke yi, kar wani mutum ya ji tsoron cewa yanzu zai shiga Zamfara wani abu ya same shi.
Muhammad Shehu Dalijan, wato kwamishinan 'yan sandan jihar Zamfara. Yanzu kuma ga Buhari Muhammad Fage da labarin wasanni.
Kocin Liverpool Arne Slot ya ce yana sa ran Mohamed Salah zai ci gaba da zama a ƙungiyar bayan rawar da ya taka a wasan da suka tashi 3-3 da Newcastle. Salah mai shekara 32 kwantaraginsa a Anfield za ta ƙare ne a ƙarshen wannan kakar da muke ciki. Kuma a makon jiya ya nuna rashin jin daɗinsa da rashin tayin sabuwar kwantaragi da ƙungiyar ta yi masa. Ɗan ƙasar Masar ɗin ya nuna har gobe yana da daraja da ya kamata a tafi da shi a wasan da suka yi da Newcastle, inda ya ba da ƙwallo ɗaya aka ci kuma ci guda biyu. Sau 37 Salah ya ci wa Liverpool ƙwallo ko kuma ya taimaka aka ci a bana, kuma da hakan ya zarce Wayne Rooney mai 36 a tarihi. Salah ya ci ƙwallo a wasanni bakwai da ya buga a Premier bana, ya zama na uku da yi irin wannan bajintar cin ƙwallo a wasanni bakwai a jere bayan ɗan wasan Leicester City Jamie Vardy da kuma sabon kocin sa na yanzu Ruud van Nistelrooy. Masu sharhi na ci gaba da bayyana yadda Arsenal take ƙara zama haɗari a duk lokacin da ta samu kwana, har suna kwatanta ta da Stoke City da ta yi shuhura wajen cin ƙwallo a kwana a baya. Arsenal ta ci ƙwallo 22 da kwana tun farkon fara kakar 2023-2024, tana da ƙwallo bakwai sama da Manchester City da take biye mata a Premier. A faɗin manyan gasa guda biyar na nahiyar Turai kuwa, Arsenal ita ce take sama da ƙwallaye biyar tsakaninta da Leverkusen da take da ƙwallaye 17 da ta ci da kwana. A wannan kakar ƙungiyar ta Mikel Arteta ta ci ƙwallo 30 daga bugun penalty zuwa kwana zuwa jifa da foul ɗin da take samu a duka wasanni. Declan Rice, Bukayo Saka sun fi kowa taimakawa wajen cin waɗannan ƙwallaye, inda kowa ya ba da bakwai aka ci daga cikinsu. Kocin Wolverhampton Wanderers Gary O'Neil ya dage kan cewa tunaninsa ba zai sauya ba duk da irin matsin lambar da yake fuskanta bayan rashin nasarar da yake yi a 2024-2025. Magoya bayan ƙungiyar da suka je kallon wasa Everton sun riƙa waƙe suna cewa da safe za a kore ka a wasan da ƙungiyar ta O'Neil ta sha kashi da ci 4 babu ko ɗaya.
A gaishe da Buhari Muhammad Fage da labarin wasanni. Shirinmu na Ra'ayi Riga a gobe Juma'a zai duba batun dokar haraji a Najeriya wacce ta haifar da cece-kuce, sai mun ji daga gare ku.
To kafin mu sallama ga wato bitar wasu daga cikin kanin labaran da kuka ji. Kun ji cewa birnin Hama na Siriya ya fada hannun 'yan tawaye, abin da ya janyo babban koma baya ga shugaba Bashar al-Assad a cikin mako guda. Sannan ƙungiyar likitocin agaji ta Medecins Sans Frontières ta yi gargaɗi akan abin da ta kira mummunar matsalar ƙarancin abinci mai gina jiki a arewa maso yammacin Najeriya. A ƙasar Ghana kuwa, yayin da ake dab da rufe gangamin yaƙin neman zaɓe, jam'iyyu suna ci gaba da yaɗa manufofinsu. To da haka shirin na wannan lokaci ya kammala. A madadin Abdu Halilu da Rabi'u Nuhu Musa da ya sada mu da ku, Zulaiha Abubakar ke cewa mu kwana lafiya daga sashen Hausa na BBC.